Jama'a, salamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da ƙara saduwa a cikin wannan YouTube channel mai albarka na SK Tech TV 1. Insha Allah, kamar dai kullum, a yau muna ɗauke da wani update mai suna CPN Network. CPN Network dai wani mining ne wanda yake da matuƙar kyau kuma yana da potential wanda insha Allah za a samu alkhairi na ban mamaki a kansu. So duba da yadda kun ga abubuwa da yawa wanda ake ta samun alkhairi a wannan shekara ta 2024, alhamdulillahi ana samun alkhairi game da abin da ya shafi wannan harka tamu ta cryptocurrency insha Allahu da kuma mining da sauran abubuwan da suka shafe su. To kamar yadda kuke gani, a yau mun zo muku da wannan mining ɗin ne mai suna CPN. So kamar yadda kuke gani, ga shi nan ya shiga kasuwa amma ya shiga whitelist wanda insha Allahu har da price da komai ga shi nan an fitar masa. Ya fito a $5 ne, so ya ɗan yi dumping ya sauka zuwa 4.3 haka kamar yadda kuke gani. To wannan mining ne wanda yake da matuƙar kyau wanda mun ɗan ɗauki watanni muna yin sa. Wanda muna sa rai da yardar Allah za a yi launching nashi a wannan shekara, amma kamar yadda suka faɗa ba su ba da tabbaci lallai lallai za su yi launching a wannan shekaran ba, amma idan sun samu adadin users ɗin da suke buƙata za su yi launching ɗinsa a wannan shekara in Allah ya yarda. Idan kuma ba su samu ba, to shi yasa muka ga to ya dace a ce mun yi bidiyo don mun watsa ma duniya cewa ku zo ku yi wannan project. Wannan project abu ne mai kyau, wannan project za a samu alkhairi a kansa sosai insha Allahu. So kun ga dai shaida dai, kun gani ya shiga coin market cap, kun gani ya shiga ciki insha Allahu, wanda ga price nan ga komai da sauransu, wanda in Allah ya yarda muna sa rai aƙalla ko da za a yi launching bai zo a wannan price ɗin ba, ko da a $1 ya zo ko 0.5 ma ya zo, to za a samu alkhairi sosai da yardar Allah. So zan nuna muku yadda za ku yi rijista a cikin wannan bidiyo mai albarka, amma kafin nan, idan kana cikin group ɗinmu na ACIC Arewa Crypto International Community, to za mu aje maka da link da rubutu kamar haka kamar yadda kake gani. Idan kuma baka ciki, za mu aje maka da link ɗin wannan group mai albarka na ACIC Arewa Crypto International Community a description ɗin wannan bidiyo a YouTube ɗinmu ko kuma a Facebook page namu insha Allah a comment section na farko. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan YouTube channel mai albarka na SK Tech TV 1, ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all, ta yadda duk sanda muka ɗora bidiyo a sanar da kai, ta yadda ba sai ka sha wahalar zuwa ka yi research namu ba wai da mun ɗora bidiyo ko ba mu ɗora ba. Kuma sannan za mu ci gaba da kawo muku update abin da ya shafi wannan makaranta tamu, ko in ce wannan duniya tamu ta cryptocurrency insha Allahu, iyakar saninmu da kuma iyakar ƙoƙarinmu in Allah ya so ya yarda. So kamar yadda kake gani, wannan link ɗin za ka bi shi, za ka gan shi kamar haka. Zan ajiye muku shi a description ɗin bidiyon nan, za ka taɓa shi kamar haka kamar yadda kake gani. So bayan ka taɓa shi, za ka jira ya buɗe maka ya kawo ka page na gaba domin a nuna maka next step insha Allahu. So kamar da kake gani, ga shi nan yana search, to zai kawo ka nan wurare kamar haka. To abin da yake cewa nan gurin, "Just press this download", sai ka taɓa wannan downloading ɗin, zai kawo ka nan gurin. Idan iPhone gare ka, za ka taɓa wannan gurin, idan kuma Android gare ka, za ka tafi Google Play Store kai tsaye. Idan kuma ba ka so, APK kake buƙata application, sai ka ɗauki wannan insha Allah. To amma as on my suggestion shine ka ɗauki wannan idan Android gare ka, kawai ka sauke application ɗin. So za mu taɓa shi, zai kai mu cikin Play Store direct domin ya nuna mana wannan application mai albarka na CPN Net. So kamar da kuke gani, ga application ɗin nan na CPN Network, sai ku zo ka taɓa kansa kamar haka. So bayan ka taɓa, gashi nan zai ce maka ka taɓa da installing, sai mu taɓa installing. To za mu jira shi yayi installing da yardar Allah, sai mu ɗora akan yadda za ka yi rijistar sa cikin sauƙi da kuma yadda za ka dinga mining ɗinsa. To kamar yadda kake gani, yana da 12.42 MB insha Allah. So yanzu ma ya gama downloading. Abin da zai mana next shine ya bamu damar shiga cikinsa. To zai bamu dama, gashi nan kamar yadda kake gani, ka taɓa sai ka shiga open ɗin nan da kake gani. So bayan ka shiga, zai kawo ka nan ciki kamar haka. To.
Abin da yake buƙata shine nan gurin za ka zo ka saka email ɗinka, sai ka zo ka saka password ɗinka a nan gurin, sai ka zo ka sake maimaita wannan password ɗin, sai ka zo ka sa invitation code namu. Don Allah da ka taimaka ka dan ka sa mana wannan invitation code, domin shi ma haka yana ƙara mana ƙwarin gwiwa na nemo abubuwan da ya kamata mu kawo a cikin wannan YouTube channel mai albarka na SK Tech TV domin ƙaruwar mutane. So za mu saka email ɗinmu a yanzu kamar yadda kuke gani. To kamar yadda kake gani, gashi nan mun saka email ɗinmu, gashi nan mun sa password ɗinmu, gashi nan gurin mun sake maimaitawa. A nan gurin sai ka zo ka rubuta wannan sunan Aminu Nasir, shine matsayin invitation code namu insha Allahu. Sai ka zo ka taɓa wannan sign up ɗin kamar yadda kake gani, sai ka taɓa shi kamar haka. So bayan ka taɓa shi, zai nuna maka "Registration successful." Sun ce "An email has been sent to your email address. Please verify your email address to login." Please check your spam folder if you don't see the email in your inbox. So abin da suke magana a nan gurin, suka ce sun riga sun tura maka da saƙon email ɗinsu, sannan suka ce ka taimaka ka je, ko kuma don Allah ka je ka duba, ka verify ɗin wannan email ɗin naka domin ka samu ka yi login ɗin account ɗinka. Sannan kuma idan baka gan shi ba a inbox, suka ce sannan sai ka duba a cikin spam folder taka. So yanzu za mu je mu nuna muku yadda za ku duba email ɗinku a spam folder idan ba ku gan shi ba a inbox ɗinku insha Allah. To gashi nan mun shigo cikin email ɗinmu kamar yadda kake gani, wannan shine saƙon da suka turo maka. So abin da suke magana, idan baka gan shi a nan gurin haka kamar haka ba, to akwai inda ake cewa a spam folder. Za ka taɓa wannan ɗigon guda uku, za ka zo nan gurin, nan shi ake cewa spam. So kana shiga nan gurin za ka ga saƙon kamar haka insha Allahu. Kana shiga, idan a ciki kake, idan sun tura a nan ne, za ka gan shi a nan, sai ka shiga kai verify ɗin account ɗinka. So kamar yadda kuke gani, mu yanzu za mu shiga mai verify ɗin email ɗinmu. Za ka taɓa saman saƙon da suka turo maka, wannan verify, gashi nan inda aka ce verify email, sai ka taɓa shi kamar haka. So bayan ka taɓa shi, za ka jira domin ya baka result na successful. So kamar yadda kuke gani, gashi nan ya ce mana "Your account was verified." Sai mu dawo nan gurin, sai minimizing, mu dawo cikin application ɗinmu kamar haka kamar yadda kuke gani. To a nan gurin zai ce mana mu saka wannan password namu da muka yi amfani da shi wajen buɗewa. Za mu sa Aminu 123, sai mu sa wannan alamar guda uku kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu taɓa sign up ɗin nan kamar yadda kuke gani, gashi nan gurin. So bayan ka taɓa, zai tambaye ka suna tare da kuma username so da kake so ka yi amfani da shi. Full name naka za ka sa nan gurin, nan kuma sai ka saka username naka insha Allah. So kamar yadda kuke gani, za mu zo mu saka a username namu. A nan za ka saka full name naka. Full name naka nan gurin za ka zo ka saka. Bayan ka zo ka yi verify ɗin email ɗinka, za ka zo ka saka full name naka, sai nan gurin ka zo ka saka username naka insha Allah. Bayan ka saka, sai ka zo nan gurin ka taɓa continue. So bayan ka taɓa continue, za ka jira ya buɗe maka kamar haka. So bayan ya buɗe maka, ya baka wannan alama, sai ka taɓa allow ɗin nan. So bayan taɓa, already yanzu ka yi rijistan CPEN Network. Abin da za ka rinƙa yi kullum shine za ka zo ga start nan gurin, sai ka taɓa. So bayan ka taɓa start, za ka ga gashi nan sun baka bonus na guda uku, sannan zai dinga reading bayan 24 hours. Za ka sake zuwa, za ka ga start a nan, sai ka taɓa. Insha Allahu a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo mai albarka na CPEN Network, na yadda ake rijista da kuma yadda ake mining ɗinsa. Sannan kada a manta a danna mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa, a zaɓi all, ta duk sanda muka ɗora bidiyo a sanar da kai. Sannan kuma you must follow them on X, ma'ana dole ka bi su akan Twitter ɗinsu. Za ka taɓa nan, zai kai ka Twitter ɗinka, sai kai following nasu don ka taɓa notification ta yadda duk sanda suka ɗora wani abu za su sanar da kai. Allah taimake mu ya mana jagora. A dage a yi rijistar wannan abun, it's very very important. Allah taimake mu.